Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shafar kai, yayi gaba da hannaye, yayi baya. Idan mutum ya ce maka yayi gaba, yayi baya, farkon abin da zai fara zuwa wa mutum, zai fara tunowa yin gaban ne kafin a yi maganar me? Kafin a yi maganar baya. Duk da cewa a Larabci idan aka ce wani yayi gaba, yayi baya, yayi dama, yayi hagun, kai ko a Hausa ma baya nuna cewa gaban ya fara yi kafin yayi baya. Aka ce yayi gaba, yayi baya, yayi gaba, yayi baya, to yanzu zai iya yiwa bayan ya fara yi kafin yayi gaba. Ma'ana dai ana ƙirga abubuwan da yi, cikin abin da ya akwai yin gaba, akwai kuma yin baya. An fahimta ko? To amma wasu suka ɗauki zahirin wannan lafazin, suka ce yayi gaba, to gaba ya fara yi kenan. Idan an ce gaba ya fara yi kenan da hannayen nasa, in an ce kayi gaba da hannayenka, kayi haka ne kayi gaba, ko kayi haka ne kayi gaba? Ko shakka babu kayi haka shine kayi gaba. Da haka wasu suka ce haka ake yin shafan kai, haka za ka faro daga nan sai ka yi haka, in ka zo nan sai ka koma baya. Shine aqbala ya yi gaba, wa adbar ya yi baya. Kashi na biyu shine malaman da suka yi ƙoƙari wajen haɗa hancin waɗannan lafuza guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaba, ya yi baya, amma wancan lafazin kuma an ce ba da abi muqaddami ra'sihi, ya fara da gaban kai ne. Idan kai haka, ka fara da gaban kai? Baka fara ba, ya zama wannan lafazin ka saba masa kenan. To sai suka yi wai ƙoƙarin hada waɗannan lafuza guda biyu, suka ce to ba da abi muqaddami ra'sihi da aka ce, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya dan bari da in cire hula zai fito a fili ko. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara daga gaban kai nan, sai ya dan yi haka kaɗan, shine bada'a bi muqaddari ra'sihi. An gane ko? Shine bada'a bi muqaddami ra'sihi a haka. An gane ko? Da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haka, sannan shine sai yi haka kuma sai yi haka, fa aqbala wa adbara. To amma wannan siffar ma zaka ga cewa aqbala wa adbara ba su ɗauke shi a lafazin mutanen farko ba, domin su na farko sun ce haka aka fara yi sannan aka haka. Idan da hakan nan shine ba da abi muqaddamar ra'sihi kadai, da an yi haka to sai a dawo nan kuma sai a yi haka kuma sai a yi haka. To su ba su ce haka ba. An gane ko? Kashi na uku su ne malaman da suka ce a'a, duka waɗannan guda biyun lafazi ɗaya suke, lafazin guda biyu duka saƙo ɗaya suke isarwa. Lafazi na farko yana nuna cewa shafan kan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, hannunsa ya yi gaba, ya yi baya. Lafazi na biyu kuma sai yake nuna maka cewa ya fara yin daga gaban ne tukun ya yi baya, kafin daga baya ya yi gaba. Sai ya zama an yi jam'in waɗannan hadisan gaba ɗaya suna isar da saƙo ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama tabbas da zai yi shafan kai ya yi gaba da hannunsa kuma ya yi baya, amma wannan lafazin na farko bai nuna mana gaba aka fara yi ko baya aka fara yi ba. Wancan lafazin sai nuna mana ba da bi muqaddami ra'sihi, abin da manzon Allah ya fara yi shine ya fara daga gaban kai ne nan, hatta zahaba bihima ila qafahu, har sai da manzon Allah ya je ƙarshen kansa, ƙeyarsa. Thumma raddahuma, sannan ya dawo da hannayen ila al-makan alladhi bada'a minhu, zuwa da wurin da ya fara. Muka ce mafarar gashin inda aka saba kan goshi ko shine ake cewa mafarar me? Mafarar kai, wanda wurin da kai yake gashi kai yake farawa, nan kuma me take farawa? Fiska. A wancan karatun wani bayan mun tashi a karatu ya ce an faɗi tsayin fiska daga matsarar gashi da aka saba da shi. Ana cewa malamai suna cewa wanda aka saba saboda akan iya samun wani ya fita da al'ada, ka samu wani yana da sanko, gashin ya fara daga kai, daga tsakiyar kai, wani kuma gashin ya sauko har ya haɗe da gira. To ana cewa wurin da aka saba ne saboda inda galibin mutane gashi yake fito musu. To faɗin fiska kuma daga gindin kunne zuwa gindin kunne shine faɗin fiska. An fahimta ko? Yayi. Wannan hadisi yana nuna mana siffar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake shafa, kuma wannan jam'in lafazan da aka yi ya fi fitar da ma'anar abin. Ya zama na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fara yin gaba ne kafin yayi baya. An fahimta ko? Yakan yi baya ne da hannayensa kafin yayo gaba da su, amma in ya fara daga gaban yake farawa sai yayi baya, sannan daga baya sai yayo gaba. Kuma wannan yana nuna mana cewa asali Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya tashi shafar kansa dukan shan kai yake shafa, sai ya zama abin da ya fi shine a shafi kai duka. Mun yi magana akan shafar kai saɓanin malamai, Wasu suna ganin cewa sai an shafi duka, wasu suna ganin cewa an shafi ɗan kaɗan yayi, wasu suna cewa duk abin da sunansa shafa, in dai kai wa kai to kai shafar kai, domin Allah maɗaukaki ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kai kawai ya ce, bai gaya muku ga adadin iyayen da za ku shafa ba. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayanin da manzon Allah yayi yana nuna mana cewa abin da ake so shine shafan kai duka. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi shafa akan rawani, wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan gashin kansa kaɗan yana waje yana haka yayin rawani, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya shafan gashin kan kaɗai ya hakura. In ya shafi kan sai ya ƙarasa sauran kuma a rawani, abin da ke nuna cewa abin da ake buƙata shine shafan kai duka. Allah ya datar da mu.